Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gaddama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adamu Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adamu Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adamu Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
To masu kallon mu, wannan dambe ne tsakanin coronavirus da shi da Bakon na Aliyu suna cin kura makwado a wannan dambe. Coronavirus da shi da Bakon na Aliyu dan ba suke mai matuƙar burgewa. Ga damben nan, wato Bakon na Aliyu, wato corona ya kafa Bakon na Aliyu. Wallahi Bakon Aliyu ya faɗi a wannan wasa, coronavirus ya buge shi, amma fa tabbas ya yi ƙoƙari. To masu kallon mu, wannan dambe ne tsakanin coronavirus da shi da Bakon na Aliyu suna cin kura makwado a wannan dambe. Coronavirus da shi da Bakon na Aliyu dan ba suke mai matuƙar burgewa. Ga damben nan, wato Bakon na Aliyu, wato corona ya kafa Bakon na Aliyu. Wallahi Bakon Aliyu ya faɗi a wannan wasa, coronavirus ya buge shi, amma fa tabbas ya yi ƙoƙari. An taka tsakanin Dogon Sharif daga ɓangaren yankin kudu da shi da wato Dogon Ɗan Jamilu daga ɓangaren yankin arewa. Dan bare shi ne aka taka ana filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square Gengo sabon garin jihar Kano. Alƙalin wasa ya ce idan ba za ku yi damben nan ku yi, duk jama'a sun taru suna kallon ku. Ga damben nan. Ga damben nan. Ga damben nan. Ga damben nan. Kowa na ƙoƙari ya kai farmaki. Wato Dogon Sharif ya gaba Dogon Ɗan Jamilu, amma Dogon Ɗan Jamilu ya masa hikima da wayo da zo ayya ya ƙara kafa shi wallahi. A wannan dambe Dogon Ɗan Jamilu ya yi wayo ya rungume sa domin baya so ya ga ya faɗi. Shi kuma ya yi zage lalle sai ya kai farmaki. Wato ko ba komai akwai hikima a wannan dambe. Tsawon hannu Dogon Ɗan Jamilu. To masu kallon mu, dan ba ne da ake buga tsakanin Dogon Sharif daga ɓangaren yankin kudu da shida wato Dogon Ɗan Jamilu. Ga damban nan, ga damban nan, dan ba ne tsakanin Dogon Ɗan Jamilu. Ga damba ga waƙa. Gashi nan kowa zai kai farmaki. Wato Dogon Sharif ko kaɗan baya da tsoron Dogon Ɗan Jamilu. Ga damban nan, Dogon Sharif, Dogon Sharif dan Dogon Ɗan Jamilu. Ga suna, ga wani damban nan Za a taka tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Yalo Ɗan Suru. To tashin farko dai Auta ya gwada wa ɗan Yalo Ɗan Suru cewa yau ba da wasa ya zo ba, domin ku ya farmake shi ana fara wasan, sai dai ya girgije. Ayya, Yalo fa Ɗan Suru kamar ya taka wuta. Ga damban nan, wato Autan Ɗan Bunza.
Autan Ɗan Banza, la ilaha illallah, ga damban na ana ɗauki ba daɗi. Yalo Ɗan Suru, Autan Ɗan Banza.
Autan Ɗan Bunza ya kai.
Nesa zaburo kai kanto, babu daɗi, ga su nan cikin larura. Allah ya kawo Alhaji gida katikan baburwa. Matasan jami'an Allah na kasa.
Gashi na an dawo wannan dambe tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Yalo Ɗan Suru. Tashin farko a karo na biyu ana takawa, Autan Ɗan Bunza ƙara kai Yalo Ɗan Suru farmaki.
Ina Rashida ne Musa, na'am, ina Shamsiyar gidan kizo, malama ba ta shigo ba. Ga damban nan tona sara karanta marmas, la ilaha illallah, Yalo Yalo Nan Suru, Autan Nan Mun zakaranta gasa cikin larura.
Ga damban nan.
Mai jama'a ɗan Sani da Abu Baba.
Ga damban nan ne.
Baban Musa.
An riƙe hannu.
Alherin.
Autan Ɗan Bunza saki hannun, ya kai farmaki sanya rutsun.
Kwamishina.
Dan ban fa ba ta da kyau.
Duban wani kwamishina.
Domin duk wanda aka samu a daidai da alamu ba zai cinye ba.
Ga shi na ana ɗauki.
Sai dai shagon Yalo Ɗan Suru ya yi jajawar da alama ya gaji. Yalo Ɗan Suru fa. Anya dan nan yana kai ayya, an fa samo shi a daidai.
Fi shafin layi.
Alƙalin wasa ya raba wasan. Alƙalin bana za a taka tsakanin Ƙarfe da Ramadan, kowa na addu'a da neman sa'a.
Dan neman fansa.
Dan ban neman fansa, kamar yadda sakatare ke shaida min cewa.
Wannan dan bane na neman fansa.
Wato kasan fa Ƙarfe shine wanda ya fara doke Ramadan a nan gida, kisan da aka jima ba ya masa irinsa ba.
Yana tsakiyar lokaci ya buge shi.
Wallahi ba ma ya lashe gasar zaman wato Murtala Salan Garo, sai gashi Ƙarfe ya zo ya doke shi a wannan gida.
Wallahi ga shi abu ya ba da mamaki, amma yau ga za a koma za mu ga.
Sai da kuma ai Ramadan dan ya ɗauki fansarsa a hannun Ƙarfe, inda shi ma to ga kuma dan bana an taka, kamar yadda sakatare ke shaida muku cewa Ramadan ne da Ƙarfe. Ƙarfe ya je gida, ya je gida ya addu'o'insa. To ga dan nan da alamu ne dan man ba zai ɗau lokaci ba, saboda nan kowa yana jira cewa ba zai bari a yi masa tsakiyar da ba ruwa ba. Ga dan nan ne, Ramadan bai kai farmaki ba, shi ma Ƙarfe bai kai farmaki ba tun da aka take wannan wasa. Ga dan nan Ƙarfe ya kai farmaki wa Ramadan, amma Ramadan ya zo ya farmakin bai da same shi ba. Ramadan da shi da Ƙarfe, Ƙarfe daga ɓangaren yankin kudu mai bakin wando dogo.
Gida ta kwana ko kuma a yi ƙari. Ramadan.
Wannan dan bare ɗaya da ɗaya yake.
Maci karafa. Ramadan na
Gaskiya ne, wato ba wata inda ashe shi ne bige Ƙarfe, nake cewa an bige shi, Ramadan bai ashi fansarsa ba, sai ayo aka ba da fansar, kuma ya bi taka tsantsan. Amma babban confidence na Ramadan a wannan dan shi ne cewar wato sakatare, confidence da Ramadan yake da shi ganin an ba wata inda ya doke shi.
Ba Ramadan tsoro yake shi, yana ɗan shakkar damban.
Eh.
Ka kula ya hawa har yanzu.
Eh, tun da bai kai farmaki ba.
Yana ta 'yan dabaru dai mu gani.
Eh, gashi nan dai, wane ne ne, wane ne ne, Karfan ne ko Ramadan ne?
Karfe maci karafa. Ramadan.
Tsawon minti 3 da take wannan wasa, amma Ramadan ko sau da bai kai farmaki ba, kuma ya kai ya samu fa. Ka gani, wato rashin da rashin ta yi akan ba arha.
Ilaha illallah. Gashi wanda Allah abun babu daɗi. La haula wala quwwata.
Kwaci ya ce ya riga shi, ya zuke kuma ya ɗarka masa hannu.
Gashi na ana tukuna makwaɗo. Ke kallo la haula fi sha'atin.
Karfe ne da Ramadan.
Ramadan, ƙarfe maci karafa, Ramadan, ƙarfe maci karafa, wayo Allah la.
Kai, wannan dambe.
Kai, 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 wannan kan da mai baya kaiwa daidai. Karfe maci karafa, Ramadan, abun babu daɗi, wayo Allah, ɓarawo da mai kaya, la haula wala quwwata. A sha ruwa a koma.
Karfe ne da dambe da shi da Ramadan a turmi na biyu.
A saurara musu mutanen Bauchi.
Har yanzu dai.
Wannan shi ne ƙarfe maci karafa ɗan mutanen Haɗeja daga ɓangaren kudu.
Karfe na Hadeja.
Shi ne Ramadan.
Ga Ramadan.
Na jama'a na Ganduje irin gidan Galaji mai wake daga ɓangaren arewa, autan dan manzo. Saboda haka a doko ɓangaren kuɗi. Ƙarfe maci karafa ɗan mutanen Haɗeja daga ɓangaren kudu. Ramadan yaro, autan dan manzo daga ɓangaren arewa. Saboda haka a doko ɓangaren kuɗi. An yi turmi ɗaya an dawo ga hinan turmi na biyu. Yau da kallo gobe labari sai ya aikin gada. Ku kada yake kallo yanzu. Saboda haka ga masu hotuna da suna ɗaukar hotunan. Suna watsa ku duniya tana ganin ku. Kowa ya san kowa. Yau da kallo gobe labari.
An fata ba ƙarfe ya zungura shi kuma ya zunguru. To, ayya, wato ƙarfe ya ƙara buge Ramadan a karo na biyu. To gashi nan, yan kallo suna ta murna, wato murna suke yi cewa shi ma Ramadan yau an bige shi. Da alamu suna farin ciki a wannan gida. An fata ba ƙarfe ya zungura shi kuma ya zunguru. To, ayya, wato ƙarfe ya ƙara buge Ramadan a karo na biyu. To gashi nan, yan kallo suna ta murna, wato murna suke yi cewa shi ma Ramadan yau an bige shi. Da alamu suna farin ciki a wannan gida.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara dan Argungu. Ga aikinka.
Ahadun ya jal, mai sama ya ahadun ya, mai sama ya ahadun ya jalla gwani,